Saboda mun ɗan fahimci cewa idan ba a saida ma matasa wannan kayan su, ba yanda za a yi matasa su yi shaye-shaye akan wayannan matsalolin, insha Allah rabbi. Wannan ba sana'a bace, malam, ba sana'a bace kawai, kamar lalaci ne wa yara matasa. Saboda yanzu daga cikinsu masu sayar da kayan shaye-shayen nan ba za su iya kawo ma wani ɗan uwansu na jini ba wanda zai ce ma lalle ga yana tare da shi suna wannan hulɗa ta kasuwa. Sai dai ya jawo wasu yara can bare na daban.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa da kan zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Muna tare da bakoncin shugaban ƙungiyar matasan Arewa ta ƙasa, Alhaji Badamasi Muhammad Ɗan Ige Sokoto, wanda ya muna tsokaci akan sha'anin shaye-shaye musamman ga matasa maza da mata.
Sunana Badamasi Muhammad Ɗan Ige Sokoto, National Chairman na matasan Arewa na arewacin Najeriya gaba ɗaya, insha Allahu rabbi. So alhamdulillahi, malu gwargwado dai gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci muna tuwo a ƙwarya, issue na matasa da ke tu'ammali da harka ta shaye-shaye halin da ake ciki yanzu. Tunda shaye-shaye yanzu da zinace-zinace ga matasa ya zama kamar ruwan dare. So kuma gaskiya yanzu gwargwado halin da muke ciki yanzu, wannan ƙungiya tamu ta matasan Arewa, gwargwado mun ɗan ware bibiyar al'umma matasa dai masu shaye-shayen nan, gaskiya muna ɗan faɗakar da su a hankali a hankali, insha Allahu rabbi. So kuma har dai mun ɗan ware shiga local government local government akan faɗakar da al'umma da matasa akan illar shaye-shaye, kuma a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta matasan Arewa, insha Allahu rabbi. So gaskiya masu ba da masu shaye-shaye mafakan nan akwai illoli da dama gaskiya. Kuma gaskiya ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta matasan Arewa akwai tanadin da mun ka yi gwargwado, ba zan iya gaya ma ba gaskiya yanzu for now, amma akwai tattaunawa da annan muna yi a kan wa'annan matsalolin na wa'annan da ke sayan ma da matasa wa'annan kayan na shaye-shaye. Insha Allahu rabbi mu za mu san wasu 'yan ƙoƙari dai da za mu yi a kan wa'annan matsalolin, saboda mun ɗan fahimci cewa idan ba a saida ma matasa wannan kayan su, ba yanda za a yi matasa su yi shaye-shaye akan wa'annan matsalolin, insha Allahu rabbi. Wannan ba sana'a bace, malam, ba sana'a bace kawai, kamar lalaci ne wa yara matasa. Saboda yanzu daga cikinsu masu sayar da kayan shaye-shayen nan ba za su iya kawo ma wani ɗan uwansu na jini ba wanda zai ce ma lalle ga yana tare da shi suna wannan hulɗa ta kasuwa. Sai dai ya jawo wasu yara can bare na daban ya zo yana wannan hulɗa ta kasuwa da shi. Ba zai iya ɗauko ɗanai na jini ne ba, na jiki ne, ya ce za su yi hulɗa ta sayar da wa'annan kayan na shaye-shaye, ba zai yi ba. Sai dai ya jawo wasu bare can na daban, ƙarshen ta ɗayan talakawa na sai kaga sun zo suna wa'annan, a zo a kama su a yi mi a yi mi, kuma ƙarshen su ko an kama su ɗin sai a kwana ɗaya kwana biyu sun hito, babu wani mataki da za a iya ɗauka akan wannan matsala. Matsala ta shaye-shaye wasu suna alaƙanta da cewa ƙaddara. Issue na shaye-shaye an san yes akwai ƙaddara, amma kuma daga ciki akwai ɗan son rai. Ka san wasu za su ce a'a, wai an ɓata musu rai sai sun yi shaye-shaye sannan su ji rayuwarsu ta dawo. Wasu sai su ce a'a, ai ƙaddara Allah ya kawo. To ƙaddara ta yanzu aƙalla zan ma misali, ma Nuhu, za ka iya gitta ma mota, za ka iya gitta titin nan mota ta buge ka, ce ƙaddara ce Allah ya kawo? A to ka gani, kaga ba ƙaddara ce ba, son rai ne wa mazan ma wa matan. So gaskiya muna iya ƙoƙari don mu ceto da rayuwarsu akan wannan illa ta shaye-shaye, kuma da yadda Allah, in Allah ya so, muna kan tattaunawa akan wannan matsala, kuma mun ɗan fara faɗakarwa ma a hankali a hankali akan wannan, insha Allah. Mu rashin aikin yi kamar ya ɗan zama ruwan dare, ko ba haka ba? Kuma rashin aikin yi yau gaskiya tsakani da Allah sai in matashi, ka gane, ya banzatar da zuciya ta, ya alakanta ta da wani gehe, ko ba haka ba? Akalla yanzu ni ina da yara a kamfani na, in Allah ya so akwai yaro kusan 20 ƙarƙashi na wa'anda sun ma 20 wa'anda ke cin abinci ta ƙarƙashi na, ko ba haka ba? Kaga yaro yau in ya cire son kai da son jiki yana iya zuwa, ai ga leburanci nan, ko ka yi karatu ka ƙare babu aikin yi, duba da cewa dai mun san cewa aikin yi yau yana da wahala.
Ko ba haka ba? Saboda ko wahalar da ke faruwa akan rashin aikin yi, matasa yau dubu ɗari nawa akwai ko jihar Sokoto wanda bai da aikin yi? Ga an ƙara digiri, an ƙara masters, kana gani, mu muna gani. Sai a kawo, ni shaida nake, ko ba haka ba? Sai a kawo ma, sai ka ga wata ma'aikata an hidda offer ko renew ko kuma dai ofofi waɗanda ake so a ɗauka ma'aikata, ba za su badawa ba, sai dai su je su saida. Kaga abu bai yi ba, ko ba haka ba? Yanzu kana ɗan talaka, bayan da za ka yi ka samu offer, sai dai in ka cire kuɗi ka sai offer, ba za ka iya samu ba. Kaga wannan ma yana da rauni wa matashi. Dan yau in kana aiki kana samun ₦30,000 duk wata, in Allah ya so ya yarda, wannan shaye-shayen zai iya kawo sauƙi wa rayuwarka, ko ba haka ba? So kaga gaskiya ire-iren waɗannan matsaloli na rashin aikin yi, mu matasa muna da rauni a kai. Saboda yau ko ta yi kai kila kai ga can ana lebaranci, ka je ka yi lebaranci ka samu ₦1,500 ko 2,000, ka kore ma bakin ka kura, ko ba haka ba? A'a, kai ga can ana saukale na siminti, a'a, gidan siminti ma suna ɗaukar leburori ko kuma masinjoji. To mu Sokoto muna da matsala, mu matasa girman kai ya mana. Muna da girman kai tsakani da Allah. Irin wannan leburancin da kake gani, ko mu zo muna sayar da hura, ko muna sayar da kankana gehen hanya, ko muna sayar da ruwa, ko muna menene, muna menene, ɗan abin da dai zai iya kawo ma ₦200, ₦300, 500, ba za mu iya yi ne ba don mu samu mu kore ma bakin mu kuda. Sai dai kawai mu ɗauko ma kanmu haraka ta haraka area boys, haraka waya. Amma dai Allah ya so ya yarda, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta matasa Arewa, da yadda Allah za mu ɗanyi abubuwan da za su ɗan kawo ci gaba ga matasa insha Allah. Abin da ya kawo ke kawo shaye-shaye ga mata, shaye-shaye ma ya fara daga ɗiyan manyan nan. Ko wani mawaƙi da ake cin Lil ko ina kamar shi ya fara zaburar da matasa mata ga shaye-shayen codeine. Lil Wayne. So kaga lokacin nan ne suke zuwa suna sayan tutulin ɗin nan, sai ka ga yarinya ma wani kawai ita ba ta iya komai ma sai an kawo mata tutulin ɗin nan ta sha, ta yi mai ka ta yi mai ta yi lingis. So kaga har abubuwan sun ka zama ruwan dare. Yau sai ka ga yarinya ma ƴar ƙarama ga ta tana shaye-shaye, kuma shaye-shayen da take ma har ya saba ma hankali. So kuma in Allah ya so ya yarda, wayannan matsalolin da kake gani, ni ina ganin cewa duk babu wayanda ke kawo mana wayannan matsalolin na shaye-shaye irin masu sayan musu da kayan nan na shaye-shaye. So ko yarinya tana da interest akan shaye-shaye, in bata samu kayan na shaye-shaye ba, so ni ina ganin Allah so ya yarda ba za ta iya samu har ta yi wannan shaye-shaye ba. So in Allah so za mu ga menene an matakin da za mu ɗauka, tun da dai an ce suna su wayannan mutanen ba su jin magana kowa, ba su a mu no ba wani abu za mu musu ba, za mu je mu ma dai mu ɗan ɗora jawo hankalinsu a hankali a hankali, muna ɗan ja musu kunnuwa ko muna musu wa'azi a hankali a hankali, insha Allah mu rabi za a samu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah zai taimake mu akan wannan ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu za a samu gyara da kuma ci gaba wa matasan arewacin Najeriya insha Allah mu rabbi. Allah zai kawo mana sassabci akan wannan tafiya. Kuma mu mun ji mun gani, wa mu matasa mun miƙa waya kuma mun sadaukar da rayukanmu akan wannan sadakatu jariya da za mu yi insha Allah mu rabbi ta ci gaban arewacin Najeriya insha Allah. Saboda magana da nake gama ba wai nan Sokoto State ba, duk arewacin Najeriya da ka sani, jiha 19, Abuja ta 20, su ma suna can suna iya ƙoƙarin su yadda ka ga muna yi namu nan in Allah ya so ya yarda, saboda a samu ci gaba arewacin Najeriya insha Allah. Wayan ga matsaloli da ke faruwa da mu, so a ɗan samu ko dai ɗan rarragewa so insha Allah mu rabbi akan wannan matsaloli da muke yi.
Alhaji Badamasi Muhammad Ɗan Ige Sokoto kenan, shugaban ƙungiyar matasan Arewa ta ƙasa, wanda ya mai tsokaci akan sha'anin shaye-shaye musamman ga matasa maza da mata. Nuhu Abubakar Damboa a tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.
Albishirinku al'umma, muna farin cikin gabatar muku da tashar Anhar TV wadda ke yada shirye-shirye a shafin yanar gizo, Facebook da YouTube da sauran sassa daban-daban na yanar gizo. Farin cikin ku shine burinmu. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu kuma ku danna alamar ƙaraurawa.